Ina yabo da jinjina a gare ka ya Allah, duk da yake ban isa in yabe ka kamar da ka yabi kanka ba. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahama, shugaban halittu, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi su da kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Duk da kasancewar asali rabuwar kan al'ummar musulmai ya samo asali ne daga bid'o'i da mabiya son zuciya suka ƙago, sai dai rabuwar kan na ƙara tsanani a daidai lokacin da waɗanda suke ganin suna kan gaskiya saboda sun yi riƙo da kitabu wa sunna suke ƙara hura wutar adawa tsakaninsu da waɗanda suka saba musu daga cikin 'yan ɗariƙa, wato sufaye da wasunsu. Domin duk lokacin da ka ce za ka nuna mutum gaskiya ta hanyar zafin kai tare da tsananta masa, a wani lokacin ma ka yi masa ta'addanci ta hanyar kafirta shi ko gaya masa wasu kalamai waɗanda za su harzuƙa shi, wannan ba zai taɓa sawa ya karɓi gaskiya a hannunka ba har abadan abada. Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna ɗaya ne daga cikin malaman da suka fice wajen fa'idantarwa, ilmantarwa, tunatarwa, faɗakarwa. Malami ne daga cikin ɗaliban Ashek Algarkawi Kaduna, wanda kowa ya san waye shi a tafiyar sunna a ƙasar mu Najeriya. Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna yana da mumbari sananne a birnin tarayya Abuja, yana da majalisai na ilimi inda dubban ɗalibai ke taruwa domin ɗaukar ilimi daga wajensa. Sai dai malam ɗin kullum aikinsa shine nuna wa ɗalibai su zama masu hikima wajen ba da saƙo, su zama masu azanci wajen magana, su zama masu kyautata niyya yayin da suke karantar da ilimi ko suke kiran wani zuwa ga addinin Allah. Malam baya ganin zagin 'yan ɗariƙa ko cin mutuncinsu ko aibanta su ko kwa bugar ƙirji da sunan yi musu raddi a kowane lokaci ko zaman muƙabala da su a koda yaushe a matsayin wata hanya wacce za ta kawo fahimta ko ta kawo gyara a cikin saɓanin da al'ummar musulmai suka yi game da sunna da bid'a. A fahimtar malam, 'yan ɗariƙa ba kafirai ba ne ba, in ma da waɗanda suke da miyagun aƙidu, to dai waɗanda muke tare da su suke bayyana addini a zahiri ba su fito sun bayyana waɗancan miyagun aƙidun ba, bai dace ba kuma a ce dolen dole sai an ce aƙida su ce an liƙa musu ko da a ce ba sa so. Duk da yake hakan baya kora samu wasu ɓata gari waɗanda suke tikewa zuwa ga irin waɗannan miyagun aƙidun na sufaye. To amma wanda bai faɗa ba, bai gamsu ba, in ma ka faɗa ɗin yana ƙoƙarin ya kore ya ce bai yarda aƙidarsa ba ce, ba shakka bai kamata ka dage sai ka lazamta masa cewa aƙidarsa ba ce. Wannan ita ce fahimtar malam, a yi karatu, a karantar, da haka ne mutane za su gane sunna. Amma irin waɗannan tone-tonen da bankaɗe-bankaɗen da cin mutuncin juna da aibanta juna babu abin da zai janyo sai ƙara rarrabuwar kai tsakanin al'ummar musulmai da janyo gama garin mutane su munanta zato ga addini su ƙi fahimtar gaskiya. Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna ya ba da labarin yadda aka yi ya fahimci sunna. Ya ce na taso cikin 'yan ɗariƙa, a makarantun 'yan ɗariƙa na taso. Waɗanda daga cikin rashin adalcin da suke wa 'yan ahlus sunna sukan yi wasu waƙe-waƙe su riƙa cewa ɗan izala mugun bawa, jakin banza la'ananne. Amma a ƙarshe wannan bai hana malam ya fahimci sunna ba har ya zama shugaba a cikinta, kamar yadda malam ɗin ya faɗa yayin da yake gabatar da wani karatu.
Don haka ya ku ‘yan uwa, ni dai fahimta ta, nakan faɗi wannan. Ni fahimta ta, domin an samu wasu matasa misali daga cikin ɗariƙa sun zo suna aibata malaman sunna, to mu ba aibata malaman ɗariƙa ba ne riba a wurinmu. Ana ganewa yi ba shi ne riba a wurinmu ba. Riba a wurinmu mu ci gaba da karantar da karatu har Allah ya sa a gane. Abin da ya sa nake faɗin wannan, ni shahidi ne. Wallahi muna makarantun ɗariƙa, wannan tabbas yana daga cikin abin da muke in za a tashi. Ɗan izala mugun bawa, jakin banza la'ananne. Wannan a makaranta na koyi shi tsakani ga Allah. Ɗan izala ba mugun bawa, jakin banza la'ananne. Daga ciki a haɗo gumi gunguman itace, duk mun yi wannan. To yau an wayi gari wannan izalar da ake sawa muna zagi muna aibatawa don a raba mu da ita, sai aka wayi gari yau ni shugaba ne a cikin ta ma. Ana gane waye? Kuma ba wai zagin 'yan ɗariƙa ya sa na fahimci izala ba, ba ta hanyar zagin 'yan ɗariƙa na gane izala ba, a'a, ta yaya na gane sunna? Sakamakon bin zaure da nake yi ina karatu zauren malamai daban-daban, Allah ya kai ni zauren malaman ahlus sunna. Daga cikin waɗanda ne karatu a wajensu malaman sunna, ban taɓa jin malami ɗaya ba mai zagin izala, wato mai zagin ɗariƙa, ban taɓa ji ba. Abinda suke koyarwa karatu ne. A zo karatu, kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Yau da gobe ana karatu, ni ban san ranar da nace daga yau na zama dan izala, ban san ranar ba. Kenan yanzu me wannan, me ya saƙon nan yake baka? Manhajin waɗannan malaman na karantar da mutane karatu shine manhaji na daidai, ba manhajin idan waɗancan ma sun sa 'ya'yansu sun zage mu, mu zo mu rama zagi ba shine manhaji ba. Ana ganewa ne ta hanyar karantar da al'umma. Jama'a muna fahimta wannan? Wanda ya buɗe zaure yana karantar da mutane, yana ba su ilimi, to ya fi wanda ya je yana rama zagi don an zagi izala ko yana ganin an zagi sunna. Ba da karatun zai sa mutane su gane. Kuma har kullum na sha faɗa muku, ni ne ban aminta da wannan ba, kuma baya daga cikin fahimtata, kuma ba mai iya cewa kar ka bayyana fahimtarka, don ba dole sai na bi fahimtarka ba. Bai daga cikin fahimtata. Misali a zo a nemo misali Malam Hassan gashi yana ƙungiyar ɗariƙa ne, yana ƙungiyar izala, a zo a sa mana bidiyo yana so ya ƙure ni ko in ƙure shi, ya ce ƙarya nake, in ce ƙarya yake. Wannan bai daga cikin tsari. Ni ban daga cikin wanda na yadda da wannan, ban yadda da wannan ba. Wanda yake yi ya yi ƙoƙari, Allah ya biya shi. Ban ce dan me kada ya yi ba, amma ni ba zan iya yin haka ba. To ni kuma a ƙyale ni a irin nawa gefen in faɗa abin da nake fahimta shine daidai. Jama'a muna gane wannan? Don haka duk wanda nake da iko da shi zan gaya.
Malam ya yi gaskiya cikin kalamansa kuma ya yi daidai a cikin ra'ayinsa. Ba shakka, haƙiƙa babu abin da zai janyo gyara a cikin al'umma irin yi musu wa'azi ta hanyar hikima da azanci. Ya zo a cikin wani hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma kana rifqu fi shay'in illa zanahu wa ma nuzi'a min shay'in illa shanahu. Ma kana rifqu fi shay'in illa zanahu wa ma nuzi'a min shay'in illa shanahu. Sauƙi ba zai kasance cikin wani abu ba, face wannan sauƙin ya ƙawata abin. Tsanani ba zai shiga cikin wani abu ba, face ya munanta wannan abin. A wani hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allaha la yu'ti birrifqi ma la yu'ti bishidda. Allah yana bayar da nasara ta hanyar bi cikin sauƙi abin da baya bayarwa ta hanyar tsanani. Mutane da dama sun fahimci shi kansa addinin musuluncin ta hanyar kyawawan mu'amalar manzo sallallahu alaihi wasallama da hikimarsa da azancinsa. Haka malamai daga cikin ma'abota gaskiya suna kiran mutane ne zuwa ga addini da hikima. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Da wannan ne da yawa mutane suka fahimci addini. Allah na cewa absir fa sawfa yusirun. Ka nuna musu da sannan su ma za su waye gari suna nuna wa wasu. Ka ba su haske da sannan su ma za su waye gari suna ba wasu haske. Ka ganar da su da sannan su ma za su waye gari suna ganar da wasu. Kaga kenan kai ma din watakila da a haka kake, kazalika kuntum min qablu famanna Allahu alaikum. Kuma da haka kuke, da kuma yan bid'ar ne, sai Allah muku baiwa kuka gane sunna. Me zai sa ku riƙa kiran wasu ta hanya mai tsanani ta kausasawa har ta kai ga ɗan izala ba zai iya sallama ga ɗan ɗariƙa ba, ko ɗan ɗariƙa ba zai iya sallama ga ɗan izala ba? Hakika wannan ba daidai ba ne ba. Abin mamakin shine a yau wani gawurtaccen ɗan izala ko wani bijimin ɗan ɗariƙa ya faɗi ya mutu, in ka je makabarta abin mamaki za ka ga da 'yan izalar mu da 'yan ɗariƙan mu, kai har ma da 'yan shi'a an yi cincirindo an tafi jana'izar wannan. Duk da 'yan shi'a su ba za mu haɗa kai da su ba har abada, matuƙar za su ci gaba da zagin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan da za a yi ka zagi Abubakar da Umar da Uthmanu da Ali ka zama musulmi. To kaga kenan ɗaukar zafin da zai baya ga ka kafirta musulmi ɗan uwanka ba abu ne mai kyau ba. Sannan in an kira sallah gaba ɗaya mu shige masallatai, ko da a ce ɗan ɗariƙa masallacinsa ya shiga, ɗan izala masallacinsa ya shiga, to amma kuma duka dai sallah za su yi. Kowane masallaci da ladan da liman za a ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Haka kafirtawa ɗin kawai aiki ne na shaiɗan, iya shege ne na son zuciya. Wannan shine fahimtar Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna, kuma shine wasiyar da malamin sa ya masa a Sheikh Algarkawi Kaduna, cewa kada ya ɓata lokaci wajen yi wa wasu raddi ko muƙabala. Iya abin da zai yi ya dage da karantarwa da faɗakarwa.
Wannan shine abin da mutane suke buƙata. Duk da yake hakan baya hana a yi wa 'yan bidi'a raddi cikin abin da suke buƙatar a yi musu martani, amma kada ya zama manhajin da zai bi jini da tsoka hatta kai ga mutum yana ƙin musulmi ɗan uwansa saboda wasu furu da suke saɓani da wani ɓangare na usul wanda bai warware imanin wani daga cikinsu ba ko bai tsaye da hujja akan wani. Mun yi imani cewa babu abin bauta bisa cancanta sai Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ne mahalicci, mai kashewa, mai rayawa, mai azurtawa, babu wanda yake tarayya da shi cikin rububiyarsa da uluhiyarsa. Shi kaɗai cancanta a bauta masa, yana da sunaye da siffofi waɗanda yake ɓanta da su, babu mai suna irin nasa, babu mai siffa irin tasa. Mun yi imani da cewa dukkan bid'a ɓata ce, babu wani abu da aka ƙara a cikin addini face kauce hanyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne. Aqidan mu shine ba za mu bauta wa Allah da komai ba sai da abin da limamin mu, jagoran mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bauta wa Allah da shi. Duk abin da bai ba a matsayin addini, mu ba mu isa ba mu yi da sunan addini kuma ya zama addini. Wannan ita ce aƙidan mu, ko da ku a ce wani ya kore mu daga gare ta saboda mun saɓa wa son zuciyarta. Amma salo na da'awa, hikima, azanci wajibi ne ga mutum, ko da ku a ce wanda zaka kira din ya saɓa wa aƙidarka, ko da ba Yahudi ne ko Kirista, balle musulmi dan uwanka mai kalmar shahada. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.